Al'umma kowa na yabawa.
Da farko za na sa maka
Alwahada Afirka TV.
Sarkin da shi yayyar.
Jama'a, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon bidiyo a wannan channel mai albarka ta Alwahada African TV. A bidiyon da muka yi a baya, mun kawo mana bayani akan sihiri. Mun kawo bayani akan sihirin hana aure. Mun kawo bayani akan sihirin hana saduwa tsakanin namiji da na mace. Sannan mun kawo bayani akan sihirori dai daban-daban. To a yau a wannan bidiyo za mu muku bayani ne akan nau'ukan sihiri a taƙaice. Sannan kuma sai mu ɗan faɗaɗa bayani akan sihirin rabuwa wanda ya zama rampart a al'umman nan. Wannan ya sa muka ga ya kamata mu yi bidiyo mu yi bayani akan wannan. Saboda haka bayaninmu zai keɓanta ne akan sihirin rabuwa da nau'o'insa, da yadda ake ƙulla sihirin rabuwa, da yadda ake warware shi. A sihirin rabuwa ya kasu kashi kamar haka. Na farko, akwai sihirin rabuwa da ake yi don a raba uwa da ɗanta. Suna zaune lafiya, saboda an ga yana taimaka mata, ko kuma a'a, matan shi tana son ta mallaki mijinta shi kaɗai, kada ya so wata na mace. Saboda haka sai ta je ta yi sihiri wanda hakan na iya sa ya shafi uwarsa, ya zama bai kulawa da ita. Mun taɓa samun kes irin wannan wanda gaba ɗaya ɗaya ya zama bai kulawa da uwarsa sai matan shi kurun. Saboda haka duk arzikin shi da duk abin da yake da shi, ba ruwan shi da mahaifiyansa ko ƙannansa, illa iyaka matan shi kawai. To akwai sihirin da ake a raba uwa da ɗanta, wanda wasu suna yi ma haka kurin saboda ita macin ta ji ta mallaki mijinta kurin, ya daina kula da maman shi. Misali, in tana ganin kaman uwan yana bin maganan mahaifiyarsa, saboda haka sai abin da ta ga dama, sai ta je ta raba su. Wannan akwai wannan sihirin. Sihiri na biyu, sihirin da ake hana, ake raba, afwan, uba da ɗansa. An ga ɗan yana da soyayya da mahaifinsa, suna yin komai tare da sauransu, to sai a ji a raba su. Wannan yakan faru tsakanin kishiyoyi. Ta ga ɗan wanci, ma'ana ɗan na tsakiya ko uwar gida ko ƙarama, baban na so, sai ta je wajen boka ko mai sihiri akan cewa a raba tsakanin da mahaifa, sai ga kun koma suna faɗa babu jituwa. Sai sihiri na uku, sai nau'in sihiri na uku shine sihirin da ake raba tsakanin wa da ƙani ko ƙanwa da wa. Shi ma yana faruwa haka nan. Idan mutum misali yana da yaya mai kuɗi, kuma akwai jituwa, akwai kusanci tsakaninsu da soyayyen juna da girmama juna, kuma suna yayan yana taimaka ma ƙanin ko ƙanin na taimaka ma yaya, wani na jin haushin haka ko yana jin bakin cin haka ko wani dalili daga cikin dalilai, sai ya kasance ya je ya raba wa da ƙani. Shi ma wani nau'i ne na sihiri. Akwai kuma sihirin da ake hana, ake raba oga da yaron aikinsa ko shugaba da wani wanda yake na ƙasa da shi, sai a je a yi sihiri. Misali, mutum na aiki, yana da yaro, yaron yana da biyayya, yana kula da dukiyansa, sai wasu su jawo shi suna son su raba ma yaron daga wannan matsayin da yake na kula da dukiya mai gidan, ya su je su yi sihiri a raba su, sai ya zama ne yanzu mai gidan ya kori wannan yaron aikinsa. Akwai nau'in wannan sihirin, shi ma magana ne mai faɗi, amma na san wannan matashiyan da na bayar kun gane abin da nake nufi. Sai kuma nau'i na sihiri wanda ya fi yawa kuma ya aka fi yinsa musamman a cikin wannan al'umman, kuma wasu suna amfani da hanyoyi duk da suka so, ko da hanyar na ƙazanta ne, na saɓan Allah ne, na laifi ne, sun yarda su yi, shine sihirin raba mata da miji. Na akwai sihirin raba saurayi da budurwa, shi ma nau'i na sihiri ne na rabuwa, shi ma ya kamata mu san shi, cewa an ga saurayi da budurwa suna soyayya, wani yana son shi ya aure ta ko kuma ma ya hana ta aure gaba ɗaya, to sai ya raba ta da wannan da yake son ta.
To akwai kuma sihirin da aka fi shine sihirin raba mace da miji. Wani dun ya aura, wani dun ya yi ta fasikanci da ita, wani dun wata manufa nashi mummuna da ya ɓoye a zuciyar shi sai ya raba mata da miji. Wa'annan nau'uka sihiri ne na rabuwa. To akwai kuma alamominsu. Menene alaman sihirin rabuwa? Na farko, duk wa'inda aka ma sihirin rabuwa tsakaninsu za a riƙa samun yawan saɓani mara dalili. Ma'ana za su riƙa yin faɗa, ɗan ƙaramin abu sai ga sun yi faɗa, a kuma wani lokaci zage-zage, wani lokaci hadda dambe. To shi ma alama ne na sihirin rabuwa, wanda cewa na'am haka wani abubuwa na iya kawo wannan, amma dai yana daga cikin alamomi din. Sai kuma alama na biyu shine jin kunci a zuciya. So dai an mutum sihirin rabuwa zai riƙa yawan jin bacin rai da kunci, musamman in ya ga wancan da aka raba su din, sai ya zama na cewa yana jin kunci da damuwa. Saboda haka daga cikin alamomin wayannan sihiri din akwai idan ka ga wancan wanda aka masihiri sai ka ji ba ka son shi, kana jin bacin rai, kana jin haushinsa. Wani lokaci sai ga cewa baka ganin, baka sha'awansa, baka ganin kyansa. Yana daga cikin alamomin sihirin rabuwa. Har wayo daga cikin alamomin sihirin rabuwa shine za a ga wancan da kake so din yana canza ma kama, shi ma alama ne. So alamomin na da yawa. Idan Allah ta'ala ya raya motar za mu ƙara faɗaɗawa, mu ƙara abin nan ɗin. Saboda haka alama ne, akwai yawan mafalkai mafalkai, akwai yawan ɓacin rai, akwai yawan kunci, akwai wani lokaci mutum ya riƙa jin ciwon baya, ko ya riƙa jin kamar an danne shi, ko kuma mutum ya riƙa jin kunci. Alamomi ne na sihiri, wanda kuma yana tabbata ga sihirin rabuwa da aka yi tsakanin araba ɗa da miji. So wa'annan suna daga cikin alamomi da za ka gane amma sihirin rabuwa. To ya suke yin shi wannan sihiri din? Yadda suke yin irin wannan sihiri din a taƙaice shine za su je wajen boka ko kuma malamin da yake irin wannan aikin, irin malamai na asiri ɗin nan, sai su je su ce suna son a raba wance da wani, idan mata da miji ne, ko kuma wa'incan nau'o'in da muka ambata. Shi kuma malamin abin da zai buƙata yana iya cewa a samo mai suturan wannan wanda ake son a raba, ko a samo masa kafa ko wani abu nashi, ko kuma ma wani ba sai an samo wani ɓangare na jikin ko wani ɓangare na suturan wancan da za a masihiri ba. Zai iya cewa menene sunan wannan da ake son a masihiri, menene sunan mahaifiyarsa, ko kuma meye sunan wannan da wannan da mahaifiyarsa. Sai a juya sunan na irin na ayoyin Qur'ani ne, ila a ce falfarika ta a juya ta kaza da kaza da ko haihata, duk wa'annan dai haka suke yin wannan sihiri din. Sai ya zama na cewa wani abun kuma za a ce a je a sa masai, wani a ce a je a sa a bola, wani a ce a je a sa gidan tururuwa, wani a ce a je kaza, a je a sa mararraban hanya, ko kuma wani a ce a je a nemi goro a soka allura a sa shi a cikin kashi, duk da sauransu da sauransu. Haka suke kulla wannan sihiri din na rabuwa. Sai kuma bayani na ƙarshe shine ya ake raba karya sihiri. Hanyoyin karya sihiri suna nan da yawan gaske, mun faffaɗa a baya. To amma yanzu wanda za mu gaya muku shine na farko za mu ba ku shawara shine mu nemi garin sidir. In an nemi garin sidir sai ya kasance an sa shi cikin ruwan zafi, a sa gishiri kaɗan, sai a riƙa wanka da shi da safe da yamma na tsawon sati 1 zuwa sati 2. Har wa yau ana karya sihiri irin wannan da habbatus sauda. Su kuma habbatus sauda a tofa masu ayoyi da addu'o'in ruqiyya. Mun faɗa a baya kuma mun yi bayanin wanda suke son ayoyi da addu'o'in ruqiyya suna nan. Ayoyin ruqiyya suna da yawa, sai dai za a iya baku kaɗan daga ciki. A addu'o'in kuma ruqiyya shi ma yana nan. Bismillah urqika Allahu yashfika min kulli da'in yuzika. Mun dai san wayannan addu'o'i din, ba sai mun yi dogon bayani ba. Wayannan hanyoyi ne na shari'a da ake karya irin wayannan sihiri din. Sannan akwai ayan Alkur'ani da ake karya sihiri wanda za mu zo mu muku bidiyo nashi na musamman. Wancan ayan da take cewa qala Musa ma ji'tum bihi sai inna Allah sayabtiluhu. Za mu muku bidiyo na musamman akan wayannan ayoyi din kuma mu sanya muku a wannan channel mai albarka. Sai dai in kuna son shirye-shirye mu kar ku manta, in ba ku yi subscribe ba ku danna mana subscribe, ku Rika danna mana like, don wannan na ƙarfafa mu, ya nuna kuna jin daɗin shirye-shiryenmu. Sannan ku riƙa sharing bidiyon mu ga wasu amfana. Muna fatan wayannan ayyukan ya zama sadakatar jariya gare ku, gare mu, ya sanya kuma al'umma su amfana gaba ɗaya. Kurakuran da muke ci a ciki, Allah ya nuna mana, ya ba mu ikon gyarawa, kuma Allah ta'ala ya amfanar da mu. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali Muhammad, wa salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.